Na yi imani Iman ba za ta ce ka sake ta ba alhalin ba ka sake ta ba. Ba za ta nuna takardar nan ba a bisa ƙarya ko son rabuwa da kai. Sai dai abin da yake ba ni mamaki da ɗaure kai, waye ya yi irin rubutunka wajen rubuta sakin Iman? In dai har yadda kake ba ni labari haka ne ta faru, to tabbas akwai ruɗi da wanzuwar sabon al'amari a lamarinku. Sai dai babu abin da ya gagari Ubangijin Al'arshi. Don haka mu ci gaba da tsananta addu'a. Insha Allahu komai yana dab da zuwa ƙarshe, kuma ko waye asirinsa yana gab da tonuwa wallahi. Don haka ina so ka kwantar da hankalinka ko don gudun tashin ciwonka da wanzuwarsa. Ni da kai duk mun ga jiyanmu, mun ga yau, amma ba mu san gobenmu ba, domin kasancewarta gaibinmu. Musayyib kuwa kana zuwa ganinsa kana waya da shi a duk lokacin da ka so. Don haka ka kwantar da hankalinka, insha Allahu Saudat tana gab da dawowa fadarka a matsayin sarauniyarka. Dr. Ismail ya saki wani sassanyen murmushi tare da sauke ajiyar zuciya a hankali. To Allah ya tabbatar Nabil, amma lamarin yana ƙara bani tsoro. A tunanina nisanta kaina da Iman zai sa ran da ta gani ta ɗokantu, amma kash! Tana ganina sai ya saka ta a cikin ruɗani da shiga uku. Nabil, ina son Saudat wallahi sosai. Zan iya cewa babu wani mahaluƙi da ya taɓa son wata kamar ni. A sanadin Iman na kamu da ciwon zuciya da hawan jini. Amma kash, ta kasa fahimtata, ta kasa yi min uzuri. Ko da yake ba ta da laifi, ita ma tana cikin ruɗani ne kawai. Haka ne abokina, Iman tana cikin ruɗani wallahi. Sai dai kawai mu ci gaba da bar ma Ubangiji komai, domin shi yana sane da shiga da fitar kowa, kuma shi ne masanin gaibu. Haka ne, Allah ya sa mu dace to. Haka Nabil ya yi ta kwantar wa Dr. Ismail hankali har ya samu 'yar natsuwa. Ya kira yayansa suka gaisa har da Diza da Marwan da kuma Mama da maman su Diza da Anty. Washegari, duka ɓangarorin biyu sun tashi sukuku ga kuma kowa ya tashi da uzuri. Iman ta tashi da uzurin test, Ismail ya tashi da uzurin aiki. An tura su kwantar da wata tarzoma a Rivers State, don kawai ba shi da ikon ƙin zuwa ne amma da ba inda zai je. Sauƙinsa ma har da Nabil a tawagar tasu, don haka damuwar tasa ta yi sauƙi. Babu laifi Iman ma ta ɗan saki jikinta don yau har ta iya rubuta wani abu a test ɗin. Su Rifat sun ji daɗin sakin jikinta sosai har ma a fuskarsu sun nuna. Iman tana ƙaunar ƙawayen nata. Don duk wanda ya dace da ƙawaye irin Zuzu da Rifat ya gama dacewa. Ba kuma zai taɓa yi wa ƙawa kallon baibai ba. Da haka suka rarrafa zuwa ɗaki a gajiye, amma wannan bai hana su son jin labari ba. Kasancewar yau Iman a daidai take saɓanin jiya da shekaran jiya da ta shiga cikin ruɗin zuciya da na jiki. To ita ma dai yau har ga Allah ta yi niyyar ci gaba da ba su labarin. Don haka suna gama komai suka zauna. Labari. Na kai tsawon minti 30 da shiga ɗakin ban ji motsin kowa ba, sai zuwa wani ɗan lokaci na ji ana buga ƙofar a hankali. Tuni jikina ya hau ɓari da ɓaramɓarama, cikin rawar murya na ce waye? Dakta ya ce ki buɗe kin yi baƙi. Da farko ban yarda ba don a zatona wayo zai yi min, amma sai na rinƙa jin maganar mutane sama-sama. Jiki babu ƙwari na sauko daga gadon na buɗe ƙofa. Babu dakta a wajen, don haka na ƙarfafa jikina don kar su zargi wani abu. Na zo na gaida su suka amsa cikin fara'a da bina da kallo. Mata ne da yawa, yara da dattijai da 'yan mata. Da alama dai dangin su dakta ne. Babu daɗewa dakta ya fito daga ɗakinsa, ya zauna kan hannun kujera kusa da wata tsohuwa amma ba tukub ba. Ya ce Saudat 'yan Sokoto ne dangin mahaifinmu. Yanzu za su tafi shi ne suka zo yi miki sallama. Kaina a ƙasa na ce sannunku. Suka ce yauwa amaryarmu. Daga nan ban sake furta komai ba, kasancewar ina jin kunyarsu da shi kansa dakta ɗin. Sun ɗan taɓa hira da dakta sannan suka miƙe, tare da yi min sallama da fatan dawowarsu suna wata shekarar. Ni dai ban ce komai ba, sai dakta da ya ce Allah ya tabbatar. Bayan tafiyar 'yan Sokoto sai ga Diza da Marwan waɗanda dama can na san su a hoto, sai dai yau ce rana ta farko da muka haɗu. Na tarbe su da murna don Diza sa'ata ce, shi kuma Marwan na girme sa. Su ma sai farin ciki suke da ganina, sai dai ban san dalili ba. Na kawo musu cincin muka zauna muna hira. A haka dakta ya shigo ya same mu. Cikin farin ciki suka tarbo sa suna faɗin oyoyo uncle, shi ma ya tare su da murna. Yarana ina kuka shiga ne haka?
Muna nan Uncle, kawai dai gajiyar biki ce. Ya yi dariya. Ko kuma ganin baƙi ba? Su ma dariyar suka yi suna faɗin da ma wannan ɗin. Na kula Dakta yana matuƙar son Diza da Marwa, sun kuma shaƙu sosai don kusan a ɓangarena suka wuni ranar, sai nan nan yake da su kamar wasu yaran goye. Washegari.
'Yan Jalingo suka tafi su ma, bayan sun shigo har ɓangarena su ma. Tun daga ran da aka kawo ni ban sake zuwa ɓangaren Mama ba, ban ma ganta ba. Wannan ya sa na yi ma Dakta tsegumi. Ya ce na yi haƙuri saboda akwai baƙi a ɓangarenta ne amma insha Allahu yau zan je. Na ce to shi kenan. Yau ɓangaren Mama muka je cin abinci, saɓanin da da muke ci a ɓangaren yayansa. Muka shiga da sallama. Tana zaune a kujera mai zaman mutum biyu. Kyakkyawa ce ita ma fara tas. Tana matuƙar kama da su Dakta. Idan ba ma ka sani ba sai ka ce ita ce ta haife su. Cikin fara'a ta ɗago tana amsa mana sallamar. Ta ɗora da faɗin lale da ɗiyata zo nan kin ji. Cikin jin kunya na ƙarasa wajenta. Kusa da ƙafafuwanta na zauna na ce ina yini? Ta amsa da lafiya lau ɗiyata ya baƙunta. Na yi murmushi ba tare da na amsa ba. Su ma sauran suka gaishe ta. Bayan an gama gaishe-gaishe muka ci abincin rana a nan. Sannan muka dawo falon aka sake zama. Dakta ya ce Saudat. Na ce na'am. Ya gyara murya. To kin ga family ɗina kamar yadda na sanar da ke a baya, kuma ke ma yanzu kin zama 'yar cikin wannan family ɗin. Da farko dai ga mahaifiyarmu wacce muke kiranta Mama, ya nuna yayansa, wannan kuma shi ne yayana Mansur, muna kiransa Yaya, wannan ita ce matarsa, ina kiranta Anty. Ya nuna matar nan da bata min ba, ya ci gaba, waɗannan kuma su ne yaranmu Hadiza da Marwan. Don haka ina roƙonki ki girmama family ɗina kamar yadda kike girmama naki. Gaba ɗaya family ɗina suna son ki suna farin cikin kasancewarki a cikinmu. Kaina yana ƙasa na ce, insha Allahu za ka same ni yadda kake buƙata, kuma ni ma ina son family ɗina na biyu. Na yi alƙawarin zan zauna da kowa lafiya, kuma ina matuƙar farin cikin kasancewa da ku ni ma. Ya ce to alhamdulillahi.
Na kula dukansu maganata ta burge su, musamman da suke min kallon ƙaramar yarinya mara wayo, amma sai suka ji zance raɗam kamar wata babbar mace. Mama ta ce mun gode ɗiyata Allah ya yi miki albarka kin ji, ya kuma ba mu zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Duk suka amsa da amin, amma ban da ni. Yaya ya ce to ai ni duk abin da zan ce kun riga kun faɗa, sai dai na ce Allah ya ba mu zaman lafiya. Nan ma aka ce amin. Anty kam ba ta ce komai ba. Da dakta ya ce anty na fa me za ki ce? Ta ce a'a ni ba ni da abin faɗa, wanda kuka faɗa ya wadatar. Na kula kamar maganar ba ta yi ma kowa daɗi ba, musamman Yaya. Diza ma baki na ga ta taɓe tare da galla ma anty harara. Daga nan hira aka ci gaba da yi, wacce su kaɗai suke abinsu ban da ni. Ita ma antin sai ta ga dama take saka baki. Mun ɗan daɗe muna hira daga baya suka tafi sallar la'asar. Ni ma muka tafi ɓangare na ni da Diza. Ina son Diza, kasancewarta kyakkyawa natsatsiya, ga ta alamunta suna nuna mai haƙuri ce da kawaici. Muna idar da sallah muka dawo falo domin yin kallo. Muna nan zaune, dakta ya dawo ya shigo da sallama muka amsa. Kusa da ni ya zauna yana faɗin, kun dai yi sallar ko? A tare muka amsa da i mun yi. Ya ce masha Allahu. Na miƙe na kawo masa ruwan sha. Cikin murmushi ya karɓa yana faɗin Allah ya yi miki albarka. Na ce amin na gode.
Diza ta shagwaɓa fuska. Uncle an ba mu aiki fa tun wancan satin, kuma gobe idan Allah ya kai mu za a amsa. Ni kam na kasa yin nawa. Dakta ya ce haba my daughter, ke ɗin ai ba abin da zai gagare ki saboda na san ƙwaƙwalwarki akwai ja. Allah uncle ba wasa nake ba. Ok to je ki ɗauko na gani. Da gudu ta fice daga falon, yayin da shi kuma ya dawo kujerar da na koma, ya zauna kusa da ni. Ina masifar son turaren dakta, don haka na ƙara kwantar da kaina a jikinsa ina shaƙa, shi kuma ya sake nutsa ni sosai a jikinsa. A hankali ya furta my Iman ina ƙaunar ki da yawa wallahi. Ni ma na ce ina ƙaunar ka doctor. Da sauri ya ɗago fuskata yana kallo, ya ƙara ƙanƙance idanuwansa yana ƙare min kallo. Ƙasa-ƙasa. Da gaske Iman? Yanda ya ja sunan nawa sai da tsigar jikina ya tashi. Na ɗaga kai a hankali. Ya saki ƙayataccen murmushi. Ashe yau za ki amince, saboda na nuna miki tsantsar ƙaunarki da ke kwance a cikin jinina da zuciyata.
Kaɗan na ɗago ina kallon sa na maida kaina da sauri don ganin ya kafa min idanuwansa. A hankali ya matso da fuskarsa kusa da tawa da nufin ba ni sumba, sai Diza ta shigo ɗakin. Ya yi saurin janye fuskarsa yana 'yan kame-kame na rashin gaskiya. Ya ba ni dariya. Amma sai na gintse ni ma na yi saurin tashi daga kujerar na canza wata. Diza ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta ba shi littafin nata. Karɓa ya yi yana satar kallo na. Ni kam kaina yana ƙasa. Bayan ya gama dubawa ya ce, "My dear, bari na gaya miki ki rinƙa rubutawa." Babu musu Diza ta yarda, don ƙwaƙwalwar tata tana ja yadda ya kamata. Ina zaune ina kallon su yana faɗa mata tana rubutawa, har suka gama. Ya karɓa ya gyara mata inda ba ta yi daidai ba. Ya ce, "Wai ina Marwan?" Diza ta ce, "Yana ɗakin Mama Uncle barci yake yi." "Barci da yamman nan haka?" Ta ɗaga kai alamar i. Bai ce komi ba ya miƙe ya shige ɗakinsa. Mu kuma muka ci gaba da kallo. Haka rayuwar take tafiya. Ina gidan su Dakta a matsayin amarya amma ta nesa, don babu wata alaƙa da ke a tsakanina da shi. Har yanzu ba na shiga kicin, Anty take mana girkin gidan ita da 'yan aiki. Komai na rayuwar gidan yana tafiya yadda ya kamata. Sai dai matsala ɗaya nake fuskanta ita ce antinsa. Na kula ko kaɗan ba ta so na a gidan. Tana nuna min abubuwa da yawa kawai dai ina sharewa ne. Kuma ban taɓa faɗa ma kowa ba, don ba ita ce a gabana ba. Ana cikin hakan kiran gaggawa ya samu Dakta a wajen aikinsa, don haka ya shirya ya tafi ba don ya so ba. Ranar da zai tafi har da kuka na yi kashirɓan Mama na lallashi na. Ba yanda zan yi dole na haƙura. Diza ta ci gaba da taya ni kwana, ko da yaushe muna tare, don haka shaƙuwa ta musamman ta shiga tsakanina da ita. Kullum kuma sai mun yi hira da Dakta ta waya, in dai ya samu lokaci. Kun san soja sai a hankali. Wani abin mamaki shi ne,
Tun da na zo gidan ban yi al'ada ba, don haka babu zancen ciwon mara. Hakan ya yi min daɗi. Duk wata kuma sai Dakta ya tambaye ni. Cikin jin kunya nake ce masa ban yi ba. Ana haka Dakta ya dawo a safiyar wata Juma'a. Babu wanda ya faɗa ma zai zo, sai dai muka gansa kawai. Mun yi farin ciki sosai da ganinsa, don watansa na uku kenan da tafiya. A ɓangaren Mama ya fara sauka, sai bi na da kallo yake cikin mamaki, don ganin na yi ƙiba kai har ma da ƙara tsawo. Ni kam duk kunya ta dabaibaye ni, don ganin irin mayen kallon da yake bi na da shi. Ko kunyar Mama ba ya ji bare Anty. Bayan an gama gaishe-gaishe ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ya miƙe yana faɗin, "Mama bari na je na yi wanka na huta kafin lokacin masallaci." Mama ta ce, "To auta a fito lafiya." Anty ta ce, "Ni ba za ka min sallama ba kenan." Ko kallonta bai yi ba ya fice daga falon. Yana faɗin, "Ke asuwa kuma." Duk da ta dake na san maganarsa ta ɓata mata rai. Mama ta kalle ni, "Iman tashi ki je wajen mijinki mana." A kunyace na miƙe na fice don dama kunyar ta ce ta hana ni bin bayansa. Ku tashi mu yi sallah ko sisters? Zuzu da Rifat suka miƙe kowa bai so aka katse labarin ba. "Amma da mun idar da sallah za ki ci gaba ko?" Zuzu ta faɗa tana bin Iman da kallo. "Insha Allahu my Hafsi zan ci gaba da mun idar da sallah." Da sallama na shiga falon babu kowa alamun Dakta yana cikin bedroom kenan. Duk da ina jin kunya wannan bai hana ni nufar ɗakin ba. Na shiga da sallama. Yana tsaye a tsakiyar ɗakin yana ƙoƙarin cire kayansa. Juyowa a hankali yana kallo na. Ni kam na yi ƙasa da kai saboda kunyarsa da nake ji. Ya saki murmushi mai ƙayatarwa. A hankali ya ce, "My Iman, ƙaraso mana." Na ƙara ƙasa da kai saboda kunya. Na ce, "Bari na je falo idan ka gama sai na dawo. Wallahi ban ma san kana shirin wanka ba ne." Takowa ya cikin takun ƙasaita har inda nake tsaye. Ni kam ji nake tamkar na zura da gudu, amma babu dama. Kusantowarsa gare ni ta sa na ɗago da sauri muka haɗa ido. Na yi saurin mai da kaina ƙasa. Bai ce min komai ba sai kama hannuna da ya yi muka ƙarasa cikin ɗakin sosai. Ya zaunar da ni a bakin gado sannan ya ci gaba da cire kayansa. A raina na ce, wai shi Dakta bai san ina jin kunyarsa ba ne? Ina nan zaune har ya gama cire kayansa. Ya ƙaraso ya zauna kusa da ni. Daga shi sai gajeren wando. Ya ɗan rungumo ni jikinsa yana magana a hankali tamkar mai raɗawa ko bai san tada yaro mai barci. Farin cikina abar alfaharina. Har yanzu kunyar tawa ba ta ƙare ba ne?
Maimakon na ba shi amsar tambayarsa sai na ce, "Ka dawo lafiya?" Ya kama hannuna da nake wasa da shi ya ɗan matsa. Na ɗago da sauri ina kallon sa don na ji zafi. Ya ɗaga min gira. "Mai ya sa ba ki ba ni amsar tambayata ba, sai kika sako taki tambayar?" Na yi murmushi wanda yake so ya ga na kasance a kodayaushe ina yi. Amma ni ɗin miskilancina ba zai bar ni ba. "To ka yi haƙuri," na faɗa a taƙaice. "To na haƙura Saudat. Na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ya aiki?" "Aiki alhamdulillahi. Sai dai kewarka da begenki sun ta addabata, musamman a lokacin barci." Ban ba shi amsa ba ma yanzu. Ganin haka ya sa ya sake matse ni sosai a jikinsa, sai kuma na fara masa rawar jiki. Nakan ba shi mamaki idan ya ga na shiga wani hali a lokacin da ya haɗa ni da jikinsa, amma sai ya basar. Ya miƙe tare da miƙar da ni tsaye. "Zo mu je ki haɗa min ruwan wanka." Bayan gama haɗa masa ruwan wanka na ce, "Na gama." Kafin ya ce wani abu na fice. Raka ni ya yi da wani shu'umin kallo a leɓɓansa ya furta, "Iman kin kusa zuwa hannu ai. Kunyar nan tana cutata da yawa." Bayin ya shiga ya yi wanka ya fito da shirin kwanciya ya fito, amma sai ya ga lokaci ya tafi kasancewar yau Juma'a. Shirin masallaci ya yi cikin jar shadda sai maiƙo take yi. Ya murza baƙar hula da baƙin agogo, turarensa na kullum ya fesa. Tun kafin ya fito ƙamshinsa ya yo gaba. Na tsira ma ƙofar ɗakinsa idanu yayin da ya fito, ai sai na ga tamkar ba Dr. Ismail ɗina ba, ya yi kyau har ya gaji. Sosai na dasa masa idanu ko ƙyaftawa ba na yi, ji na yi an hure min ido. Na sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da cusa kaina cikin cinyoyi, saboda kunyar ya kama ni ina kallon sa. Idanu ko ƙyaftawa ba na yi, ji na yi an hure min ido. Na sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da cusa kaina cikin cinyoyi, saboda kunyar ya kama ni ina kallon sa. Kusa da ni ya zauna yana dariya da faɗin, "Ɗago abinki ki kalli mijinki matata, ni ɗin naki ne ke kaɗai." Ina, na kasa ɗagowa saboda ba ƙaramar kunya na ji ba wallahi. Da kansa ya ɗago ni ya kuma riƙe fuskar tawa tamau a tafin hannunsa yanda ba zan iya ƙwacewa ba. Rintsa idona na yi don ba zan juri haɗa ido da shi ba. Shi kam ya dasa min mayun idanuwansa tamkar yau ya fara ganina. Ya kai tsawon minti 5 yana kallona. Ban farga ba na ji bakinsa cikin nawa. Cikin ƙwarewa yake sumbata ta. Ban hana shi ba domin ni ma ina jin daɗin hakan da yake min. Kun san dai so yanda yake, yakan sa ka aikata abin da ba ka yi niyya ba. Don so ya haɗu da so, sai a haɗu a soye tare. Mun kai tsawon minti 20 a haka, Dakta yana abu ɗaya. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya zare bakinsa a hankali yana mai da numfashi, fuskarsa cike da annuri na musamman. Ya ji daɗin yadda yau na taya shi abin da yake so. Sai dai ni kaina na yi ƙasa ina fidda nawa numfashin a hankali. Wata sassanyar dariya ya saki a kunnena, cikin sigar salon so ya ce, "Lallai my Iman kin fara haddace karatun aure." Bai ƙarasa ba Marwan ya shigo shi ma, cikin shirin masallaci. Dakta ya harare sa, "Koma ka yi sallama." Marwan ya narke murya, "Allah uncle na yi ba ku ji ba ne kawai. Ba na son ƙarya." "Allah kuwa?" Marwan ya sake faɗa kamar zai yi kuka. Na ce, "Ya yi sallama fa." Ya maido da kallonsa gare ni. "Kin ji kenan." Kai na ɗaga ba tare da na yi magana ba. Ya yi ƙasa da murya, "Ke ce kika rikita ni har na kasa ji na kasa gani. Ina son ki da yawa Saudat." Ajiyar zuciya na sauke a hankali, yayin da shi kuma ya miƙe yana kama hannun Marwan. "My boy, ya aka yi?" Marwan ya ce, "Daddy ne ya dawo shi ne na ce bari na sanar da kai." "Ok my son, mu je." Sai da suka kai ƙofa sannan ya juyo ya ce, "Idan kin ji shiru mun wuce masallaci." Kaina a ƙasa na ce, "Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya." "Amin mun gode," ya faɗa yana fita. Dakta da Marwan suka nufi ɓangaren Yaya. Da sallama suka shiga. Yayansa yana zaune shi ma cikin shirin masallaci, da alama su yake jira ma. Ya miƙe da sauri tare da warewa Dakta hannu alamar ya zo. Ai ko da sauri ya ƙarasa ya shige. Suka rungume juna da faɗin kewar da suka yi na nisantar ruhinsu. Yaya ya ɗago kan Dakta suka haɗa ido suna sakar ma juna murmushi. "Autan mama soja kuma likita, ka tafi ka bar mu da kewarka ko?" "Ku yi haƙuri Yaya, wallahi ni ma na yi kewarku."
Duk son da nake na zama soja, yanzu sai na ji ya fita kaina. Yayansa ya nuna sa yana dariya. Anya kuwa zan yarda da kai Ismail? Dakta ya yi dariya. Wallahi gaskiya nake faɗa ma Yaya. Rungume sa yayansa ya sake yi saboda jin daɗin maganarsa. Anty ta ɓalla musu harara ba tare da sun gani ba. A zuciyarta ta ce, na ga rai da mutum, ƙarewar 'yan uwantaka. Amma a fili sai ta ce, za ku yi missing ɗin sallah fa Abban Diza, don ɗaya har ta kusa. Da sauri suka saki juna suna kallon agogo. Ta ƙaraso tana salo ta fesa ma Yaya turare tare da ɗora masa hularsa a kai. Ya ce, na gode gimbiyata. Murmushi ta yi masa. Sannan ta juyo ga dakta za ta fesa masa turaren, amma sai ya kauce da sauri yana faɗin, a'a, wanda matata ta sa min ya wadatar. Dariya Yaya ya musu ya ce, Allah ya shirya ka Ismail, ka zama mara kunya dai. Fita dakta ya yi yana dariya. Gab suka yi karo da mutum a bakin ƙofa. Ya ɗago da niyyar masifa amma sai ya yi shiru don ganin wadda suka yi karon. Su duka sun ƙura ma juna ido cikin wani yanayi wanda ba kowa ne zai iya fassarawa ba. Ba wata ba ce illa Raihan, ƙanwar Anty Sa'adiya matar yayansa. Shi ne ya fara janye nasa idon a kasalance, ita ko kallonsa take tamkar za ta cinye shi ɗanye. Ya daure ya ce, Raihan ke ce a Kanon mu yau? Ta saki dariya cikin salo ta ce, I wallahi Yaya Ismail. Ya ce, sannunki da zuwa to. Ya faɗa yana ƙoƙarin karɓar ƙaton akwatin hannunta, wanda ya nuna da shirin dogon zama ta zo garin na Kano. Ta ɗan janye tana faɗin, haba Yaya Ismail, ai ba girmanka ba ne. Kafin ya ba ta amsa yayansa ya fito yana faɗin, kai da wa auta? Maganarsa ta kakare don ganin Raihan tsaye da kaya niƙi-niƙi. Wata 'yar fara'a ya saki mai kama da yaƙe. A'a, Raihan ke ce tafe? Ta ce, I yaya, ina yini? Bai amsa ba ya ce, shiga ciki mana. Suka kauce suna ba ta hanya. Ta ja akwatinta da jaka ƙiyi zuwa ciki. Wani ihun murna antin ta saki saboda ganin ƙanwarta. Dakta da yayansa suka fice kowa yana saƙa mai fisshe shi a zuciya. Ni kam ko da ya fita, sai na miƙe na nufi ɗaki domin fesa wanka, don ina son fara amfani da shawarwarin da Diza take ba ni yau da kullum, a kan na rage kunya wajen kula da mijina. In ba haka ba wata za ta samu ƙofar da za ta shigo rayuwarmu. Na yarda da batun Diza, musamman da ta ba ni na karanta wani nobel na Billyn Abdul mai suna Rashin Sani. Na ga yadda Nazifa ta ruɗe Yaya Mus'ab da yake mata kallon 'yar ƙauye a da, har yana gudun aurenta. Amma da Anty Khadija ta gyara ta, ya dawo ya ganta, sai ya haukace a kan Rashin Sani. To bare ma ni nawa mijin yana so na. Ni kam son da nake ma dakta ai ba na fatan haka, ko da a mafarki ne. Don haka daga yau na zage damtsen yi masa abubuwa na ban mamaki. Kar na yi saken da Sofi ta a kan Abdul a littafin Ni da Aminiyata, har Farida ta samu damar ƙwace mata shi. Ko da yake, ta samu Uncle G wanda ya fi Abdul komai. Sai dai fa ina hangen matsala, kasancewar tun shekaran jiya marata take ciwo kaɗan-kaɗan. Ina daurewa ne kawai, saboda ba ta min ciwo kamar da. Haka na daure ina cije baki ina kwalliya tamkar dole. Na tsara kwalliya ta gani ta faɗa. Na san kowa ya gan ni sai ya sake kallo, ko don kyawun da na yi na musamman. Ni dai doguwa ce sosai kamar yadda kuka sani, don tsawona ya sa har 'yar rankwafawa na yi kaɗan. Ba ni da ƙiba gaskiya, don kamar a hure ni haka nake. Ba zan ce ina da tsananin kyau ba amma alhamdulillahi muna tsaka-tsaki. Ina da ɗan haske na iya gwargwado, don ba a kira ni fara ba. Idan ina kusa da masu ra'ayin babu chocolate colour a duniya, to dole a kira ni baƙa kuwa, don wasu sun ce kala biyu suka sani a duniya, daga baƙi sai fari. Hancina kam ba dogo ba ne, sai dai na ce gajere. Ga idanuna a tsaka-tsaki su ba manya ba ba kuma ƙanana ba. Ɗan gashina daidai wanda masha Allahu. Wannan ita ce surata ni Saudat a misalce, kun ga kuwa ni ba mai mugun kyau ba ce, ta faɗa da nunawa. Irinmu ma ba a saka mu gaban mota a ce za a fita. Wata uwar harara Zuzu ta mata ta ce, Iman, ai dai a gode wa Allah, duk wanda ya ce ba ki da kyau sai dai hasidin iza hasada. Wanda ya kalli sama ya ce a karkace take. Rifat ta tuntsire da dariya. Gaskiyarki ne my Zuzu. Ba ga shi ta haukata mana Dr. Ismail ba. Gaba ɗaya suka sheƙe da dariya, suna tafawa. Bayan sun idar da sallah suka sake zama, Iman ta ɗora labari.
Bayan na gama tsara kwalliya na baɗe ɓangarena da wani sabon ƙamshin, don na san mijina ma'abocin son ƙamshi ne. Gida ya ɗauki haramin ƙamshi tamkar gidan saida turare. Duk wannan aikin cikin dauriya da jarumta nake yin shi. Ina zama sai ga Diza ta shigo da sallama, hannunta ɗauke da filet. Na ɗago ina amsa mata tare da tsokana, "Diyar Uncle, me aka samo mana ne?" Kusa da ni ta zauna tana dariya, "Abin da kike matuƙar so na samo, amma fa sai dai a yi cinikinsa." Da sauri na ce, "In dai har abin da nake son ne, to me kike so na baki?" Ta ɗan langaɓa kai alamar tunani, sai kuma ta ɗago tana faɗaɗa murmushinta. "Ba kuɗi nake so ba, so nake ki lallaɓa min Uncle ya sa Daddy ya kai mu wajen Mom ɗinmu gobe, idan Allah ya kai mu, mu wuni a can." Ta ba ni tausayi matuƙa, amma gudun kar na karya mata zuciya sai na yi murmushin ƙarfin hali na ce, "Insha Allahu Dee ɗin Uncle zan yi wannan ƙoƙarin." Ta faɗaɗa murmushinta tare da faɗin, "Na gode sosai antina, ƙawata, mamana kuma ta biyu. Shi ya sa a kullum nake ƙara son ki. Zuwanki gidan nan ya sa muka ƙara rage maraicin rashin uwa a kusa, duk da ƙoƙarin Mama na son share mana hawaye, ita da Uncle." Ta ƙara magana da matso ƙwalla. Hannu na sa ina goge mata hawayen. Ba don kar na ƙara tada mata hankali ba, da na tambaye ta dalilin barin mom nasa gidan nan. Amma sai kawai na ci gaba da lallashinta. Bayan wasu 'yan mintuna, ta lafa da kuka ta bani filet ɗin da ke rufe. Cikin zaro ido na ce, "Ladi, ina kika samo fara?" Ta yi 'yar dariya. "Wallahi a school na siyo miki saboda na san kina son ta sosai." Rungume ta na yi ina murna da mata godiya har da addu'ar fatan alkhairi a rayuwa. Da sauri muka juyo don jin ƙarar buɗe ƙofa da matuƙar ƙarfi. Cikin sanyin jiki muke kallon ta, saɓanin ita da take kallon mu cikin tsana da tsangwama. Ta taɓe baki tana yatsuna. Ba zan yi mamaki ba domin yanzu mace da mace ma haɗuwa suke su saɓi Allah. A firgice muke kallon ta don jin furucinta mai matuƙar muni da firgici. Diza ce ta iya daurewa ta furta wani abu. Ta miƙe tana kallon matar baban nata cikin tsana. "Ke Sa'adiya, ki shiga hankalinki wallahi. Mu ba shaiɗanu ba ne bare ki jingina mu da wannan fasikancin. Kuma tabbas daga yau mun ta haɗa ki da Allah kenan a cikin sallolinmu har sai ya saka mana. Kuma za ki ga fasikai insha Allahu a zuri'arku. Tsumma maƙullin cuta kawai. Allah zai mana maganin ki komai daren daɗewa." Diza na gama faɗa ta fice daga falon ta nufi ɓangaren Mama tana kuka. Ni kam ai mutuwar tsaye ne ga marata ta ƙulle tamau. Ita ma antin tana tsaye tamkar gunkin da aka dasa a waje ɗaya. Ta maido da kallonta gare ni zuwa sannan na fara shiga mawuyacin hali, don ɓacin ran maganarta ya sa marata ta yi wata irin muguwar walƙitawa. Kafin ta yi wani yunƙuri na faɗo ƙasa, ina murƙususu. A daidai kuma wannan lokacin dakta ya shigo falon. Da gudu ya ƙaraso gare ni yana kiran "Iman, Iman." Ina na yi nisa cikin ciwo. A rikice ya ɗago ni jikinsa yana girgizawa. Sai ga su Mama da Diza sun shigo. Mama ta ƙaraso a rikice tana tambayar lafiya? Tana yi tana kallon Anty Sa'adiya, don Diza ta je ta sanar mata abin da Anty ta yi mana. Anty ta ce, "Wallahi Mama ban san me ya same ta ba. Ni ma na ga kawai ta faɗi tana riƙe ciki." Dakta ya katse musu zancen da faɗin, "Kar ku damu Mama, na san matsalarta. Riƙe ta ina zuwa." Mama ta karɓe ni, dakta kuma ya fice domin nemo allura. Tun da ya tafi nake murƙususu a jikin Mama da kiran sunan Gwaggo da kuma duk addu'ar da ta zo bakina. Diza sai kuka take, a zatonta abin da antin ta yi mana ne ya kawo ciwon. Lokacin da dakta ya dawo har suma nake don azaba, tare da yayansa suka shigo. Mama ta riƙe ni ya yi min allurar. Zuwa wani lokaci sai na yi sakwat alamar ciwon ya gudu, har ma barci ya fara ɗiba ta. Mama ta ce, "Ismail, ɗaukar ta ka kai ta ɗaki." Kamar jaririya haka ya ɗauke ni ya kai saman gado ya dire, yana mai ƙara jin tausayina da tuhumar kansa a kan sakaki, don ya san shi ne maganin matsalata, amma ya kasa min maganin tun da wuri, saboda shagalar da ya yi a kan wata ya wuce ban yi ba. Rashin lafiyata ta hana tada maganar da Anty ta yi mana. Har dare ina barcina ba a tada ni ba. Da ƙyar suka lallaɓa dakta ya halarci wajen cin abincin. Sai a sannan Mama da Diza da Marwan suka san da zuwan Raihan. Ba su canza da komai ba suka karɓe ta kamar yadda suka saba, don sun san laifin yayarta ne, laifin wani kuwa ai ba ya shafar wani. Sai bayan isha'i na farka, lokacin dakta ya tafi masallaci, shi da yayansa da Marwan. Diza ta taimaka min na gyara jikina tsaf kamar komai bai faru ba, sannan muka nufi wajen Mama. Tana falo zaune muka shigo.
Ta bi ni da kallon mamaki. "'Yar nan wannan ciwo naki tamkar iska." Na yi dariya tare da risinawa ina gaishe ta. Ta ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi Mama, ai ya kuma tafi." "To Allah ya ƙara sauƙi ya kiyaye gaba." Na ce, "Amin Mama." A nan ne Mama take ba ni haƙuri a kan abin da ya faru ɗazu. Ta kuma roƙe ni kar na gaya wa mijina. "Babu komai Mama, insha Allahu ba zai ji ba. Kuma ni wallahi har ma na manta." "Yauwa ɗiyar ƙwarai, Allah ya yi muku albarka kun ji." Ni da Dee muka ce amin. Muna nan zaune muna 'yar hira sai ga Marwan ya shigo. Muka yi masa sannu da masallaci ya ce, "Yauwa Antis, ya jiki Anty?" "Da sauƙi Marwan, ai na warke." Kafin ya bani amsa Raihan ta shigo falon. Muka amsa mata sallamar da ta yi. Ni dai sai bin ta nake da kallon mamaki, don ban san ta ba, sai dai suna kama da Anty kam. Ta zauna tana min sannu da jiki. Cikin sanyin jiki na amsa mata. Diza ta ce, "Ƙanwar Anty ce ɗazu ta zo." Na ce, "Ayya, sannu da zuwa." Ta amsa da yauwa ke ma sannunki. Dakta ya shigo shi ma yana faɗin, "Dama kina nan Iman?" "Eh ina nan, babu daɗewa muka shigo ni da Dee." "Ok," ya faɗa yana zama kusa da ni. Ya ce, "Ya jikin naki?" "Alhamdulillahi," na faɗa kaina a ƙasa saboda kunya. Mama ta ce, "Auta kun dawo?" "I wallahi Mama mun dawo." Ta ce, "Sannunku." "Yauwa Mama." Sau wajen huɗu ina kama Raihan da Dakta suna kallon juna. Shi idan ya kalle ta yakan janye idonsa, amma ita ko gizo bare kunyar Mama. Zuciyata ta shiga nazarinsu, don suna kallon juna ne cikin rashin gaskiya da alamomin tambaya. Abin da na kula, ba ni kaɗai na gane hakan ba, har su Mama suna kallon su. Kallo ɗaya na yi wa Mama kuma na gano alamar ɓacin rai a fuskarta. Daga ƙarshe ma sai na ga kawai ta tashi ta bar falon. Lokacin na ga tamkar alamar tsoro sun bayyana a fuskar Dakta. A kasalance ya kama hannuna muka bar falon mu ma, tare da faɗin sai da safen ku. Ko da muka koma ɓangaren mu ban tambaye sa wace ce Raihan ba. Zama kawai na yi saman kujera. Shi ma ya zauna yana shafa kaina. "My Iman sannu kin ji. Wallahi lokaci ƙanƙani kin sha wahala." Ban ce masa komai ba, don wasu abubuwa suna yawo a kaina. Ganin ba zan tanka masa ba, ya sa shi miƙewa ya shiga ɗakinsa. Babu daɗewa ya fito sanye da gajeren wando da bes. Ya zauna ƙasan kafet ya ce na kawo masa kayan marmari ya sha. A kasalance na miƙe zuwa kicin, yayin da shi kuma ya bi ni da kallo mai cike da tunani iri-iri. Na kawo masa yankakkun kayan itatuwa na ajiye. Ya ce sannunki. Na ce yauwa. Har na juya zan koma ya ce zo mana. Babu musu na dawo. Ya nuna min kusa da shi, nan ma ban Musa ba na zauna. Ya ɗauko abarba zuwa bakina, amma sai na girgiza kai na ce na ƙoshi. Ya ɗan rage fara'a. Idan na amince kin ƙoshin ko? Ya faɗa yana 'yar hararata. Ban taɓa ganin fuskarsa a haɗe ba sai yau. Don haka na buɗe baki ya saka mini. Haka ya yi ta bani shi ma yana sha har muka ƙoshi. Daga nan falon muka zauna sai dai yau babu hira. Idan na kalli Dakta ma sai na ga ba shi da walwala. Da haka har 10 ta yi muka je muka kwanta ko na ce na kwanta. Don har na fara barci sannan na ji motsin shigowar Dakta ɗakina. Ban motsa ba bare ya gane na farka. Ya hayo gadon ya kwanta. Sai dai a mamakina yau bai rungume ni tamkar yadda ya saba ba. Abin ya ba ni mamaki. Amma sai na danganta hakan da gajiyar tafiya da kuma fashin sallah da nake yi. Wasa-wasa har wajen ƙarfe 1n dare, Dakta bai rintsa ba. Ni ma ko barcin ya ɗauke ni sai na farka, saboda yawan motsin da yake yi. Yanzu tunanina ya tashi daga zargin farko, ya koma a kan Raihan ƙanwar Anty. Tabbas akwai abin da ban sani ba. Akwai wata alaƙa a tsakanin Dakta da Raihan. To masu saurare.